Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Venezuela da muka gani jiya, ƙasar Amurka suka kai hari, cikin awa ɗaya suka ɗauki shugaban ƙasa. Wannan shugaban ƙasa ne wanda mun san da cewa yana da alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Rasha da ƙasar China. Ta yaya ne za a ce cikin awa guda sojawan Amurka sun dira a fadan shi, sun ɗauke shi ma suka tafi da shi? Sannan kuma amma cikin tarzoman nan daga kotan Asie su ma sun rikice. Corée du Nord ta je ta fara testing missile ballistic, abu wanda har sai da ya firgita ƙasar Japan. Prime Minister Japan ta hito ta yi bayani da reaction kin shugabannin duniya daban-daban abun da ya faru a Venezuela nan. Da farko dai mu duka mun gani na cewa shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, yanzu da muke muku magana yana New York, yana hannun sojawan ƙasar Amurka. Suna cewa wai sun kama shi, suna tuhuman shi da ta'addanci da kuma tallan ƙwaya illegal. Duka mun san ba gaskiya ba ne. Abin da ya kai sojawan Amurka Venezuela man petrol ne da zinariya da suke da. To, Rasha ta bar Maduro ya faɗi ne bata kare shi ba, ko kuma China ta bar shi ne ya faɗi bata kare shi ba? Dole mu gane, 'yan uwa, na cewa China da Rasha ba ƙasashe ba ne da suke alƙawari wai in abu ya faru ma za su zo su kare ka. A'a, ƙasashe ne wanda suke mu'amala da sauran ƙasashe na hanyoyi daban-daban. Hulɗa ta tsaro abubuwa da yawa take da, bambanci da yawa take da. Akwai na cewa hulɗa ne na tsaro da za su riƙa su ƙasashen nan za su riƙa saida ma wata ƙasa kayan yaƙi, kayan tsaro, kamar yadda muke gani lokacin da Iran kenan abun da ya faru tsakaninta da ƙasashen Yahudawan nan, nan da nan suka sayi jirgin yaƙi guda 15, kuma ba a yi sati guda ba China ta aika musu su cikin lokaci. Lokacin yaƙin Iran haka, Rasha sai da ta ce ma kahin shi, sai da Rasha ta yi ma Iran proposal na cewa za ta saida mata kayayyakin tsaro na sararin samaniya. Wannan cikin hulɗa na tsaro. Akwai hulɗa na tsaro wanda ita kuma da ake cewa allié, kaman kare ni in kare ka. Wannan hulɗan tana faruwa na cewa sai a sa yarjejeniya, daga wani abu tarzoma ya taso ma, ina zuwa in kare ka, daga wani abu ni ma daga wani abu na tarzoma ya taso, kana zuwa ka kare ni. Rasha ko China ba su da wa'annan yarjejeniya tsakanin su da ƙasan Venezuela. Suna da yarjejeniyar nan sai da ma Venezuela kayayyakin yaƙi. Sannan cikin awa guda, Venezuela ba ƙaramar ƙasa ba ce da ake magana, ƙasa ce tana da girma, ƙasa ce tana da sojawanta, ƙasa ce tana da abun faɗi aji a wannan American ta Caribbean inda suke. Ta yaya ne za a ce sojawan wata ƙasa sun zo sun dira Venezuela sun ɗauki shugaban ƙasa salim alim? Daga bayanin shugaban ƙasar Amurka ya ce babu ko sojin Amurka ɗaya da ya ji ciwo. Sai mu tambayi kanmu, ina sojawan da suke tsare palais kin Venezuela? Menene ya hana ba su yi resistance ba? Jiragen Amurka awoyi suka yi suna zarganiya a cikin capital kin Caracas kafin a kai wannan harin. Kuma mun san da cewa Venezuela tana da kariya ta sararin samaniya isassa ta kirki daga ƙasar China, daga ƙasar Rasha, amma ba su yi activanta ba. A nan duka masu ilimin siyasa abin da suka zo suka ce shine na cewa Nicolas Maduro a cikin gida ne aka ci amanan shi, a cikin gida ne suka saida shi, sojawan shi su ne suka ba da shi, na cewa da Amurkan za ta kawo hari ba su yi mata wani resiste ba, ba su ba da kuma bayanai ba ga shi shugaban ƙasan. Sannan da sojawan Amurka suka zo, kaman sojawan ma Venezuela ne suka ba da shi, suka sallama shi a hannun ƙasashen Amurka. Duka wannan shine tabbacin abin da ya faru na cewa ta yi daga cikin ma gida ne aka ci amanan shi, aka bar shi ya huce. Shine zan mu gane na cewa kaman wai tun da wasu mutane suna ganin cewa to ƙasashen IS yanzu ga mu nan Rasha ta kasa kare Maduro, kwanakin baya ma Rasha ta kasa kare Bashar al-Assad. Abun da ake tunanin ya faru ga Maduro shine ya faru ga Bashar al-Assad. Sojawan shi da kansu su ne suka aje makamai, suka bar wa'incan sojawan suka shigo, saura kuma suka gudu suka bar a Damascus ko suka bar Syria. Shi yasa shi ma Bashar kin ya kwashi abin da ya kwasa, nan da nan ya gudu ya bar musu Syrian, ya je Moscow ya zamna. Duka tsaro in ana magana, kai ne kake tsaron kanka. Yau ba zama ba zaka yi wai ka ce wani ya zo ya kare ka, babu wani abu, kai ne kake tashi ka kare kanka. Banda shirman ƙasashenmu na Afirka da shirman ƙasashen Larabawa, babu wasu ƙasashe masu irin wannan haukan na cewa wai in wata babbar ƙasa ta yi.
Mu kai sojawan mu don su yi mata yaƙi, sai dai in kuna da yarjejeniyar kare ni in kare ka. Anan darasin da ya kamata mu ɗauka shine na cewa shugabanninmu mu tashi mu kare kanmu. Yau continent kin Afirka gaba ɗayan shi ba shi da wata ƙasa wadda za ta iya kare kanta. Nan kuma in mun ce ƙasar da za ta iya kare kanta, shine na cewa ban mu da ƙarhin ko bama-baman nukiliya ko kuma jirage drone na kirki wanda mu ne muka yi su, wanda za su yaƙi wasu manyan ƙasashe. Duka ƙarhin ƙasashen Afirka ƙarhi ne wanda za su iya ma ƙasashen su na kusa, maƙwabtansu barazana, ba ƙarfi ba ne wanda za su iya yaƙan wasu manyan ƙasashe su Amurka, su China, su Rasha da sauransu. Kenan lokaci ne mu shugabanninmu na Afirka mu yi ƙoƙari alal aƙalla mu ɗauki adadi da yawa na sojawa. Sannan lokaci bai huce ba, mu yi ƙoƙari mu ƙirƙiro kayayyakin yaƙi wanda a ƙasashenmu ne za a yi su. Mu kullum 'yan Afirka yawanci muna da tunanin na cewa ban mu iyawa. Amma in na baku misalin ƙasar Turkiya, in ka koma wasu shekara 15 zuwa 20 baya, ƙasar Turkiya bata da ƙarfin da take da yau. 'Yan Turkiya kullum fatan su su shiga ƙasar Turai, su shiga Europa. Amma yau ɗan Turkiya bai damu ya shiga Turai ba tunda ƙasar shi ta yi ƙarfi. Yau duka zancen tsaro da ake, ƙasar Turkiya sai an zo an yi da ita, ba don wani abu ba. Erdogan da ya zo, tun yana prime minister, tun ma kan ya hau shugaban ƙasa, abun da ya tado a yi a cikin Rasha, a cikin Turkiya, shine na cewa su ƙirƙiro kayayyakin yaƙi nasu na kansu. Aka yi aiki da matasa, aka yi aiki da masu ilimi, aka zuba kuɗi, aka ba su budget don su riƙa ƙirƙiro sabon abubuwa. A yau Turkiya tana cikin ƙasashe a duniya masu ƙarfi, ko ta sojawan ƙasa ko ta sojawan sama. Daga wajen su kuma Corée du Nord, Kim Jong-un ya zabura da ƙasashen Asiya, wanda Prime Minister ƙasar Japan jiya jiya ta hiddo bayani cikin gaggawa na cewa ai Corée du Nord ta fara testin missile ballistic. Suka ce a cikin ruwa, abu ne wanda ba su ji daɗin shi ba. Kenan dole a tashi a gaggauta tun da yana iya kawo musu haɗari. Daga wajejen su ma jagorancin Amurka, sojawansu wanda suke aiki a cikin ruwan Ocean Pacific suka yi to suka ce sun san da abun da ya faru, amma suka ƙara kwantar da hankalin Amurkawa na cewa wannan test kin ba abu ba ne da yake kawo haɗari ko ga Amurka ko kuma ga mutanen Amurka wanda suke kusashen Asia. Duniya ce duka ta rikice. Munafukan Europe, musamman Macron, ya hito ya jinjina wannan shigan da ƙasar Amurka ta yi a Venezuela. Ursula wanda take jagoranci Union European haka, irin su Starmer, Prime Minister ƙasar Ingila, irin su Zelensky dama an sani shi ma ya zo yana jinjinawa. Duka mutanen wanda suka shekara da shekaru suna bamu darasi na demokrasiyya a kare ƙasa, yau su ne suke goya ma Trump baya, wanda ya shiga ya kama shugaba wanda aka yi zaɓe a cikin ƙasa mai zaman kanta, abu wanda ya taka duka ƙa'idodin gaba ɗaya duka duniya, ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko Union European ko Union African ne. Duka wannan ƙungiyoyin ya ƙara tabbatar mana da cewa ba su da amfani, ba su da ƙarfin da za su iya ce ma wata ƙasa ta dakata abun da take. Rasha ta yi ita ma in an kwan biyu za ta je da ƙarfi ta ƙara shiga cikin Ukraine. A yau babu wasu international law ba su aiki, babu wata demokrasiya, babu wata abutaka, babu wani kariya. Kariya ɗaya ita ce daga Allah, kariya ɗaya kuma ita ce kai ma ka yi ma kanka ƙarfi. Da fatan shugabanninmu saura na Afirka za su gane. Shugabannin AES tabbaci ne sun gane da wannan abun, shine yasa suke ƙarfafa gwiwa da a ƙara tsaro, don a ƙara ɗaukan sojawa, don a sai kayan yaƙi, kuma mu yi mu'amala da sauran ƙasashe don mu sai kayan yaƙi mu kare kanmu, ba wai don su su zo su kare mu ba. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana tsaro a cikin duka duniya gaba ɗaya. Kuma wa'innan mahaukatan masu zuciyansu cike da yaƙin nan, Allah ya yi mana maganin su, tunda shiryawan sun ce sai dai Allah. To Allah ya yi mana maganin su, Allah ya kare mu daga sharrin su, musamman ma a ƙasashen mu. Allah ya sa mu dace.